Ka ji wannan waƙa, domin a yanzu haka magoya bayan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani suna yayyaba wannan waƙa a dangane da yadda Fati Nijar ɗin ta fito ta gwangwaje shugaban ƙasar Nijar ɗin da waƙa, kamar yadda za mu saka muku waƙar ku saurara. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken bayani dangane da wannan waƙa, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu akan mulkin ƙasar Nijar, kamar yadda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shine shugaba wanda ya kamata a bawa amanna, haka zalika kuma ya kamata a ce an ƙara zaɓensa kuma an mara mai baya a ƙasar Nijar ɗin, sakamakon yadda a kodayaushe burinsa shine ya kawo ci gaba a wannan ƙasa ta Nijar. Hakan ne ya sa mawaƙa da dama suke fitowa su waƙe shi kuma su yabe shi, inda a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa matsayinka na ɗan ƙasar Nijar kana farin ciki da yadda mutane da yawa suke jin wannan waƙa ta shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka Fati Nijar dai ta gwangwaje shugaban ƙasar Nijar ɗin da waƙa, wanda mutane da yawa ba tun yanzu ba sun saurari wannan waƙa wacce ta yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin. Kuma mutane da yawa daga cikin ƙasar Nijar sun yaba mata akan irin ƙoƙarin da ta yi da kuma hazaƙar da ta yi akan wannan waƙa, domin ba kowanne mawaƙi ne zai iya rubuta wannan waƙa ba. A yanzu haka, mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa kana alfahari da Fati Nijar, domin ko ita ma ta kasance 'yar ƙasar Nijar kuma ta kasance mai kishin ƙasar Nijar, wanda a kodayaushe take burin ta ga cewa an kawo ci gaba a ƙasar Nijar, domin kuwa ita ma 'yar ƙasar Nijar ɗin ce. A yanzu haka, mai sauraro, wace shawara za ka bayar dangane da mulkin ƙasar Nijar? Haka zalika, me za ka iya cewa akan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, domin mutane da yawa suna fitowa su ta ba da shawarwari akan mulkin nasa? Kuma mai sauraro, na san cewa kai ma a yanzu haka za ka fito ka ba da shawarar da kake gani ta dace akan shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani. Muna fata Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a ƙasashenmu gaba ɗaya. Kuma yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Nijar suna ba da shawarwari akan yadda mawaƙa suke waƙoƙi mabambanta akan shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani. Sai dai kuma wasu da yawa suna fitowa su kushe irin ayyukan da yake a ƙasar Nijar. To dama ka san cewa, mai sauraro, duk wanda ya fito ya kushe ayyukan da yake yi, to tabbas bai kasance mai kishin ƙasa ba, domin kuwa Abdurrahman Tchiani ya kasance mai kishin ƙasa. A kodayaushe yana ƙoƙarin cewa ya ga ya gyara ƙasar Nijar ɗin kuma ya kawo ci gaba na musamman. A yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.